A labaran za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta buƙaci a samar da cibiyar rubuta jarabawa shiga manyan makarantun gaba da sakandare wato JAMB a kowace ƙaramar hukuma. A kuma labaran za ku ji cewa an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa India na son cire haraji kan kayayyakin Amurka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta buƙaci a samar da cibiyar rubuta jarabawa shiga manyan makarantun gaba da sakandare wato JAMB guda ɗaya akalla a kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin ƙasar nan. 'Yan majalisar sun bayyana haka ne a zaman majalisar da suka gudana a ranar Alhamis bayan da hukumar JAMB ta amsa samun matsalolin da suka shafi gudanar da jarabawa bana ta shekarar 2025. A cewar 'yan majalisar, samar da waɗannan cibiyoyin zai taimaka wajen hana maimaituwar irin waɗannan matsalolin a nan gaba. Majalisar ta kuma buƙaci ɗalibai da iyaye su kwantar da hankalinsu bayan amincewar JAMB cewa an samu kurakurai a jarabawa bana. A bara majalisar da ta kawo irin wannan ƙudurin, inda ta ce za a ware kuɗi a kasafin shekarar 2026 domin samar da cibiyar rubuta jarabawar JAMB a dukkan ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. Shugaban kwamitin majalisar da ta kan makarantun gaba da sakandare da TETFund, Muhammad Dutse, ya bayyana hakan yayin da yake sa ido kan yadda jarabawar ta wannan shekarar ta gudana. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da kafa sabon rundunar masu tsaron dazuka a ƙasar nan baki ɗaya domin tunkarar matsalolin tsaro da ke ƙaruwa a ƙasar nan. A ƙarƙashin wannan shirin za a ɗauki sama da masu tsaro 130,000 da za su kasance da kayan yaƙi da horo na musamman domin kare dazukan ƙasar nan guda 1,129. Wannan dai na ƙunshi na cikin wata sanarwa da ta fito daga bakin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Sunday Dare, wanda ya wallafa a shafinsa na S wanda da aka fi sani da Twitter. Ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaron na ƙasa da kuma ma'aikatar kula da muhalli ne za su sa ido kan aikin ɗaukar masu tsaron da horar da su domin tabbatar da cewa sun samu cikakken shirin da kayan aiki na zamani da ya kamata. Babban aikin da ake sa ran masu tsaron dajin za su yi shine fatattakar masu tayar da ƙayar baya da miyagu da suka fake a cikin dazuka suna aikata laifuka. A wani labarin kuma, ƙuduri na gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2022 ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai. Idan har wannan ƙudurin da ke gaban majalisa ya zama doka, za a tilasta kowane ɗan ƙasar nan da shekarunsa suka kai na yin zaɓe fita ya jefa ƙuri'arsa a zaɓen jefa ƙuri'a a rumfar zaɓe. Kakakin majalisar Tajudeen Abbas da kuma ɗan majalisa Daniel Ango ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan ƙudurin a zauren majalisar. Daniel Ago ya bayyana cewa idan aka amince da wannan gyaran, zai magance ɗabi'ar nan ta ƙin yin zaɓe da wasu 'yan ƙasa ne ke yi a lokacin da sauran 'yan uwansu ke can kan layi domin kaɗa ƙuri'a. Haka kuma ya ce dokar za ta ƙarfafa wa 'yan ƙasa ne shiga tsarin zaɓe domin a dama da su wajen zaɓen shugabanni. Da cewa ƙudurin ya tsallake karatun na biyu, ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar PDP daga jihar Akwa Ibom, Mark Esset, ya ce yin doka kawai ba zai kawo canji ga tsarin zaɓen ƙasar nan ba. A cewar ɗan majalisar, mafi yawan 'yan ƙasar nan sun cire tsammani akan tsarin zaɓe kuma suna ganin cewa ƙuri'unsu ba sa da muhimmanci, shi yasa ba sa fita su kaɗa ƙuri'unsu a lokacin zaɓe. Mark Esset ya ce idan har ana son wannan dokar ta yi aiki, to dole ne a tabbatar da cewa ƙuri'ar kowane ɗan ƙasa tana da tasiri a zaɓe. A nan kuma an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan daga kashi 24.23 a watan Maris ɗin shekarar nan zuwa kashi 23.71 watan Afrilun shekarar nan. Kuma ƙididdiga ta ƙasar nan wato NBS ta ce hauhawar farashin da aka samu a watan Afrilu ya nuna an samu ragin kaso 0.52 na hauhawar idan aka kwatanta da watan Maris. Hauhawar farashin kayan abinci a watan Afrilun shekarar nan ta kasance kaso 21.26 kamar yadda ke faruwa a shekara-shekara. Da ya ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasar India ta ba da tayin cire dukkan haraji akan kayayyakin da ake shigo da su daga Amurka. Trump ya bayyana haka ne a wani taro da wasu manyan 'yan kasuwa da ya halatta a birnin Doha. A halin yanzu India da Amurka na cikin tattaunawa kan kula yarjejeniyar kasuwanci, amma kuma har yanzu gwamnatin India ba ta yi wani bayani ba dangane da wani furucin na Trump. Shugaban Amurka ya kuma sanar da wasu sabon yarjejeniyoyi tsakanin Amurka da Qatar, ciki har da siyan jiragen sama.
Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labaranmu da zara an ɗaura. Bisalam.